Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 39. Lamba jikin tsohon mota tawa da na gani a jiki ya tabbatar min da tawa ce. Haka ya riƙa yi min abubuwa har makaranta ya canza wa yara ya mai da su wata da tun farko na so a saka su a can ya ce wai ta yi tsada. Abubuwa dai kala-kala wanda duk na neman shiri ne. Daga ƙarshe dai bayan dogon jan rai da ban haƙuri da na sha kala-kala daga gurin Bashir, na haƙura na sauko muka da zaman mu lafiya. Ba dan na manta da abin da ya mun ba, sai dai ban isa na ja da hukuncin Allah ba. Iya horon da zan masa nayi, ya kuma sauke kai ya bani haƙuri tare da tarin alƙawarurruka kala-kala, albarkacin san da nake masa da dattakon mahaifinsa, ga kuma alfarman mahaifiyata da ya shiga, na cire komai daga zuciyata, na nemi mukulli na kulle wancan baƙin littafin na rayuwarmu, muka buɗe sabon babin rayuwa mai cike da ƙauna da aminci. Haka rayuwa ta ci gaba da gara mana, yau fari gobe baƙi, har kawo wani lokacin da mai afkuwa ta afku. Bashir ya yanke igiyoyin aurenmu a lokacin da na gama amana da bashi rayuwata. To, masu saurare, kun dai ji yadda labarin Asma'u da Bashir ya fara har zuwa lokacin da wannan saki ya afku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sosai kaina ya ɗauki ciwo har ina jin kamar jiri ne yake ɗiba na daga zaunen da nake. Sai kawai na silale akan abin sallah na kwanta tare da duƙunƙune jikina a cikin hijabi. Hawaye ya silalo daga idona, na sa gefen hijabin na share ina jan majina. Insha Allahu na gama kuka akan Bashir. Tun a baya ya kamata na fuskanci cewa ba ni ce a gabansa ba. Ya aure ni ne saboda wata buƙata ta ƙashin kansa, amma na riƙa yaudara kaina da cewar Bashir yana sona. Bashir na son ki Ma'u. Akwai da wani al'amari da ya tilasta faruwa haka, amma Bashir ba zai saki ki yana cikin hayyacinsa ba. Bangaren zuciyata wanda ya ba Bashir amanna 100% ya raya min. Sai na ji kamar sauran ɓangaren na zuciyarta sun karɓi wannan batu. Na girgiza kaina a fili na ce ina ba zai yiwu ba. Ban kai wannan lalacewar ba. Bashir ko kai ne autan maza, in Allah yarda na gama aurenka. Ko son ka zai kashe ni sai dai na mutu da na sake zama da kai. Sai kuma na fashe da kukan da na kasa dakatar da kaina. Mami ki yi haƙuri ki daina kuka. Amna da ban san lokacin da ta farka ba ta faɗa tana dafa ni. Sai na tashi zaune na janyo ta jikina na rungume na sake fashewa da wani kukan na gaske. Idan dama ina da buƙatar wanda zai rungume ni na kukan. Sai da na yi mai isata kafin na rarrashi kaina zuwa sannan ita ma kukan take yi. Na tashi da kyar ta kama ni na shiga ban ɗaki. Na yi fitsari tare da sake sabuwar alaula. Kafin na fito ta shimfiɗa min bargo akan inda na tashi, dan na ce ba zan hau kan gado ba. Ni kaɗai na riƙa juyi a ƙasa, don ko kusa bacci bai alamar ɗauka ta ba a daren. Ga wani ciwon mara da yake taso min, idan ya murɗa sai ya lafa. Na san ba zai rasa nasaba da halin da nake ciki ba, shi ma ɗan ciki na yana taya da baƙin ciki. Da safe ƙarfe 6, Anti ta kira ni akan su Aliyu da Jafar su je su karɓo musu abin karyawa. Ƙarfe 7 da 'yan mintuna sun gama shirin su tsaf na tafiya makaranta. Na ɗauko mukullin mota na ba Aliyu kenan, da anti ce za ta kai su. Muka ji ana danna dobel. Ku je maza, ina ga ga antin can kar ku makara. Na faɗi da kyar, dan dauriya kawai nake. Ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina da ma zuciyata gaba ɗaya. Suna fita Amna da ta je raka su ta dawo da sauri, ta ce min mami, Abi ne. Duk da yanayin da nake ciki, haka na miƙe a fusace na bi bayanta, in ga dalilin da ya kawo shi. Kafin na fita har yaran sun gama shiga mota, banda Aliyu da ya kafe daga ƙofar gida. Na tada uban yana cewa ba za ka zo ka shiga mu tafi ba, kana ɓata mana lokaci. Ni ku tafi kawai ba zan je tare da kai ba. Aliyu ya faɗi kai tsaye ba tare da ya kalle shi ba. Bashir zai sake magana ne saurin katse shi da cewa sauke min yara malam. Waye nemi taimakonka bare ka ce za ka kai min su makaranta. Ke Farida, ku fito, ga antinan za ta kai ku. Daidai sannan anti ta ƙaraso gurin. Ko kallon inda nake Bashir bai yi ba. Sai ma faɗa da ya balbale Aliyu da shi akan ya zo su tafi. Amma yaron nan ko gezau yana tsaye. A fasace ya fito da niyyar ya ja shi, na yi saurin shiga tsakiyarsu. Zai yi magana anti ta ce min ya isa Asma'u. Ku daina haka a gaban yara. Kai Aliyu, wuce ku tafi. Ke kuma mu je ciki. Kallo na Aliyu yayi, cike da takaicin abin da antin ta yi min, na ɗaga masa kai alamar ya je. Bashir ya kwafa ya shiga mota shi ma, ya ja suka tafi, kafin anti ta kama hannuna muka shiga gida. Haba anti, me yasa zaki min haka? Akan wani dalili zan bashi yara na ya kai min su makaranta? Asma'u kenan, ke Bashir ya saka, amma na fi ki jin takaicin abin da ya faru. Yara kuma karki manta fa 'ya'yansa ne. Babu yadda za a ki raba shi da su. Baya ga haka, yanzu ne ma za ki sakar masa nauyinsu.
Don wallahi daidai da gishirin da zaki zuba masa abinci daga yau sai Bashir ya siya. Duk wani abu da uba zai yi wa 'ya'yansa dole ki bar masa ya yi musu. Yanzu taimakon da kika yi masa a da saboda kina matarsa ne. Yanzu kuwa ba za ki ci gaba da kular masa da yara ba tunda ya sake ki. Yanzu ki tashi ki je ki wanka, bari na koma na ɗauko miki naki abincin. Ki ci sai mu je asibiti. Ba ki ga yadda kika zabge a dare ɗaya ba. Dan Allah ki saki zuciyarki Asma'u. Abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai mu kiyaye faruwar na gaba. Haka ta fita ta banni. Na miƙe ni ma duk zuciyata babu daɗi, na shiga wanka. Sanda na cire fan ɗin jikina na ga kamar jini-jini a jiki. Dama tun ɗazu na ji kamar zubar abu daga jikina, amma ban mai da hankali ba. Haka ne wanka na fito a sanye. Doguwar riga na saka na zumbula hijabi kamar mai takaba. Ko turare ban iya saka a jikina ba. Na da falo na zauna shiru ina jin mara tana mintsini na. Na haɗa kai da gwiwa, baka ce ne ce ma'un nan 'yar kwalliya da ƙyale-ƙyale ba. Tare suka dawo gidan da baba. Bai zauna ba, daga tsaye min sannu, ya sake min gajeriyar nasiha ya wuce gurin aiki. Bayan ta raka shi ta dawo, ta tarar da ni a nan inda nake na rafka uban tagumi. Sai da ta takura min kafin na iya shan shayi, yana kurɓasa kamar maɗaci, haka nake jin sa a bakina. Duso na da dankali, gashi yana tururi, har wata hanta ta gasa min sai kamshi suke, amma yau ban ji sun burge ni ba balle na ci. Sai faman bani baki take yi, ni dai jin ta kawai nake, amma hankali na ya nisa da inda muke. Sallama ya Abubakar ce ta dawo da ni hayyacina. Cikin mutuntaka suka gaisa da Anta Halima, yana ta mata godiya yadda take kula da ni. Ta ce babu komai, ai ni kanwarta ce. Yaya Ma'u, ba dai wata matsala ko? Ya faɗa bayan da na gaishe shi. Sai na ajiye kofin hannuna na ce babu komai yaya, amma fa shi ya tafi da yaran makaranta. Ni fa yaya ka gaya masa babu ruwansa da yarana, kawai ya fita a sabgarsu. To in banda abinki Asma'u, an taɓa raba yara da ubansu ne? Kun fara riga kun haɗu da Bashir, babu ta yadda zaki ki raba. Magana kuma ya daina shiga sabgarsa ai bata taso ba. Dan yanzu ne ma zai shiga lamarinsu sosai. And ki sani, idan har kika nuna masa kulafuci akan yaran nan, to da wannan dama zai yi amfani ya ci gaba da kuntata miki. Idan kuma bakin shirya koma masa ki ci gaba da karɓar wulakanci ba, shine sai ki dage ku ta rigima akan yaran. Da haka tun wuri ki cire magana yara a ranki. Ki ɗauka da ke ko babu ke za su rayu, babu kuma abin da zai same su sai wanda Allah ya kaddara. Abin da nake gaya mata kenan nima, ta cire wani zancen yara a ranta. Tunda ma ga ki ga su, ko ya karɓe su fa kamar kuna tare ne. Dan bai isa ya ce zai kulle su ya hana su zuwa gurinki ba. Haka ke ma idan a hannunki suke, ba za ki hana su zuwa gurinsa ba. Ni nan da kika gani, aikin san tawa uwar. Tun ina shekaru 3 ta fita daga gidanmu. Ta bar ni ina watan gariri a tsakar gida tsakanin matan uba. Ba ni da wata takamaimiyar mariƙiya, sannan baban ba mai jan yara a jiki ba ne, balle na samu gatansa. Uwata kuma ta yi min nisa a lokacin, dan Maraɗi ta je ta yi aure. Sai da na girma na mallaki hankalin kaina sannan na je inda take. Amma ba gani ba, ban mutu ba, babu kuma abin da ya same ni. Da haka ki share komai Ma'u, ki bi yaranki da addu'a, ko a hannunki ko a hannun ubansu, Allah ya kula miki da su. Haka suka haɗu suka yi ta min, ni dai jinsu kawai nake. Amma ba na zaton akwai abin da za a faɗa min da zai sa na barwa Bashir yarana. Saki dai na sako, amma fa dole a bar min riƙon yarana, ko da kuwa zai sakar min nauyinsu ne gaba ɗaya. Zan ɗauka, zan ci gaba da kulawa da su. Wayata da na bari a ɗaki Amna ta kawo min ana kira. Yaya Bilki ce, na ɗaga waya na saka a kunne na. Asma'u, abin da ya faru kenan? Yanzu Anti Suhaima ta kira ni take gaya min. Amma wallahi Bashir ya cika butulu, wanda bai san halacci ba. Ta faɗi cikin sanyinta. Sai na yi murmushi kawai na ce dan ban san abin da zan ce mata ba. Amma Gogo bata sani ba. Alhaji Ƙarami ya ce kar a gaya mata, zai kira ta dan kansa. Saboda kin san yanayin jikinta yanzu, bai kamata a gaya mata abin tashin hankali ba. Ta sake faɗa. Daga nan muka yi sallama tana sake jaddada min da na yi haƙuri. Ki je yanzu ki samu ki kwanta, dan na ga fuskar ki biki bacci ba. Ni ma zan je yau zan ƙarasa aikin da na zo yi. Zuwa dare zan dawo insha Allah. Ya Abubakar ya faɗa yana miƙewa tare da mana sallama ya tafi. Mintuna kaɗan anta ta ce ita ma bara ta je gida ta ɗan kintsa guri kafin masu ɗaura gado su dawo a gyara ɗaya ɗakin. Sai na miƙe ina cewa bari na kwanta a nan to. Amna, zo ki kwashe kayan nan ki saka su a kicin. Na nufi kujera da niyyar kwanciya, anta ta yi saurin dakatar da ni tana cewa tsaya Asma'u, kar ki zauna kin yi staining. Da sauri na juyo da hijabin jikina na duba, sai kuwa ga jini nan sosai a jikina da yake ruwan ƙasa ne mai haske. Gabana yanke ya faɗi dan ba period ba ne, sai dai idan cikin jikina ne ya zube.
Yadda ta gana rikice ne saka ta cewa, "Lafiya? Ko da matsala ne?" "Akwai matsala, anti. Mu je asibiti don Allah kafin cikin ya samu matsala." "Ciki kuma? Dama ciki ne da ke?" Anti ta faɗa cikin mamaki. Ba amsa ta ba, na wuce ɗaki na canza riga da hijabin jikina muka fita. Clinic ɗin da yake jikin estate ɗinmu muka je. Dan gani nake kafin mu kai asibitin da nake zuwa cikin ma ya gama zirarewa. Muna zuwa suka ɗauki jini na kafin likitan ya ce na kwanta ya yi min scanning. "Incomplete abortion," ya ce. Ina ji ina gani suka samu wata ƙwaya. Ban ji wani ciwo sosai ba saboda cikin ƙarami ne sosai. Cikin ɗan lokaci abin da ya saura ya fita, aka yi min allurai, suka bani magunguna muka wuce gida. Ban ji daɗi ba, dan da gaske na ƙwallafa rai akan cikin nan. Amma na fawwala wa Allah, dan shi kaɗai ya san dalilin yankewar igiyar aurena da Bashir a jiya. Sannan ya taƙaita min yadda sa a kwana ɗaya kacal. Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a rayuwarmu gaba ɗaya. Haka na wuni a ranar cikin ƙuncin zuciya, musamman da abin ya zama min doka biyu. Karfe 4 motar makaranta ta kawo yara, kafin sannan an ɗauko gadajen su Aliyu, anti ta gyara musu ɗakin. Kayansa da ba a gama jerawa ba suka ƙarasa komai ita da Amna. Ni dai ina kwance a ɗaki ina faman tunane-tunanen makomata. Tunda dai yanzu na tabbatar da aure tsakanina da Bashir ya ƙare, ko a gobe ina iya ɗaura sabon aure. Bashir. Bacci ya kwasa sosai kamar babu wani abu da ya faru. Karfe 5 na asuba ya farka. Ganin babu Ma'u a gefensa ya sa ya zauna yana jiran ta fito daga banɗaki, shi ma ya shiga ya alaula. Da an kusan shiga sallah. Sai da ya shafa kusan minti 10 a zaune, jin shirin ya yi yawa, ya sa ya miƙe ya ƙwanƙwasa ƙofa yana cewa, "Wai me kike ta yi ne har yanzu baki fito ba? Ko so kike sai na makara ne? Ko?" Ya yi shiru ganin ƙofar ta buɗe, amma babu kowa a ciki. Ya yi tsaki, ya shiga ya ɗauro alaula ya fito. Sai da ya kunna fitila ya ga yanayin da ɗakin yake ciki, sannan ƙwaƙwalwarsa ta tariyo masa abin da ya faru jiya. Idan ya ce bai ji komai ba ya yi ƙarya. Haka ya zira jallabiya ya kama hanyar zuwa masallaci shi kaɗai. Duk sai ya ji wani iri, dan ya saba tare da Aliyu da Jafar da Abdullah suke zuwa. Haka ya dawo gida ya zauna a falo ya dafe kansa. Yana so ya ga rashin kyautawar abin da ya yi, amma zuciyarsa da ta ingiza shi ta yi ƙoƙari ta kare komai, da yadda laifin Ma'un yake ci gaba da gani har yanzu. Wai mai ta yi min ne? Ya tambayi kansa. Ba shi da mai bashi ansa, ga guilty conscience yana nema ya kama shi. Sai kawai miƙe ya shiga wanka, dan baya so ya ba zuciyarsa wata dama da za ta sa ya zargi kansa da laifi. Haka ya wanka ya shirya yana ta tsaki, ga kaya da a watse. Haka ya tsinto wanda zai saka ya shirya, ya sake fitowa falo. Babu abinci. Haka zai riƙe yunwarsa idan ya je ofis ya ci. Gashi daren jiya ma ba wani abin kirki ya ci ba. Bayan ya ɗauki yaran, suna tafi a zuciyarsa yana ayyana da sun dawo dole ne ma su koma gidansu. Kwana ɗaya kenan ta fara saka musu wani abu a zuciyarsu a kansa, yana ga ya bar mata su. Ƙilan wata rana su ce ma ba shine ubansu ba. Haka ya sauke su a makaranta ya wuce ofis. Sai da ya fara tsaya a kafteriya ya sai abinci, ya zauna ya fara ci kenan Amira ta kira shi. Da yanzu kira sau uku nan rana safe dare sai ta yi masa su sun gaisa. "Ina cin abinci, idan na gama zan kira ki," ya faɗa bayan da suka gaisa. "Kai, amma yau ka makara, har yanzu baka fita ba, 8 ta wuce fa, ko hutun naku bai ƙare ba?" Ta faɗi da mamaki jin wai abinci ma yake ci yanzu. "No, ina ofis, a can nake karyawa yau," ya faɗi kafin ya kashe wayar. Ya san yanzu ci gaba za ta yi masa tambayoyi. Elai kuwa yana hanyar shiga ofis ɗinsa bayan ya gama cin abincin ta sake kira. Kamar ma ba zai ɗaga ba, amma da ya tuna yana so ya gaya mata ta shirya, idan son samu ne ma zuwa jibi ta taho. Sai ya ɗaga wayar bayan da ya zauna akan kujerarsa. "Ya aka yau anti ta baka ka je ka ci abinci a ofis, ko yau ba ta nan ne?" Ta faɗa don son jin gulma. Bai amsa ta ba, ya ce, "Ki fara shiri, zuwa jibi za ki taho nan." A ba zata abin ya zo mata, duk da ta san da zancen komawar, amma ba ta yi zaton da wuri haka ba. Kuma ya aka yi mama ta yarda da tsarin, ko kuma gida zai raba musu? Da haka cikin murna ta ce masa, "Har an sami gidan ne yaya? Ko anti ta yarda za ta dawo nan ɗin ita?" Bashir ya yi shiru, abin ya masa nauyi a zuciya, yana kuma buƙatar wanda zai faɗa ya ji sanyi. Da haka bai san sanda bakinsa ya subuce ce mata, "Ba ma tare yanzu, mun rabu da Ma'u." Duk yadda Amira take cikin farin cikin magana tafiyarta, lokaci ɗaya komai ya tsaya mata. "Yaya kun rabu? Ka saki anti kake nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin yaya?" Ta faɗa tsakaninta da Allah, don ko kusa ko alama abu ne da bata taɓa hasaso faruwarsa ba. Duk da tana kishi da Ma'u, bata taɓa mata fatan a sake ta ita ta zauna ba. Ta san irin so da ƙauna da ke tsakanin Bashir da Asma'u tun tana ‘yar yarinya.
Bata taɓa hasaso wani abu da zai kawo rabuwarsu ba idan dai ba mutuwa ba. Gaba ɗaya ma sai ta rasa me za ta ce masa. Haka suka yi sallama, jikinta a sanye ta aje waya tana jimanta abin a ranta. Ke kuma lafiya ki kika raka tagumi haka kamar wadda ubanta ya mutu? Ada da ta shiga ɗakin ta ajiye kayan shanya ta faɗa tana kallon Amira. Sai Amiran ta janye tagumin ta ce, "Adda, wani abin tashin hankali ne yaya yake gaya min yanzu. Wai ya saki anti. Amma ban taɓa sanin ki asararriya bace salamammiya sai yau, Amira. Saboda an saki kishi yake shine kika rabka tagumi kamar wadda aka ce wa Murtala ya mutu? To don uwarki, idan ba a sake ta ba, ke ta ya zaki samu fawa a gurin miji? Kullum kina raɓa kamar wata mara galihu. Wannan ai abin ki rawa ki shewa ne. Ta tafi ta bar miki gida ki yadda kika ga dama. Bari ma ki gani." Ta karkare ta ranga da guda ta ce, "Allah na gode maka, mun yada ƙwallon mangwaro mun huta da kuda. Ai wallahi dama duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Sai ki fara shiri, yaushe za ki tafi can ɗin yanzu?" Wai jibi ya ce Adda, ta faɗa a sanye, dan ita fa bata ga abin farin ciki da sakin Asma'u ba. To bari ki gani in ba zama karɓo taimako. Idan da wasu kuɗi a hannunki ki kawo, sai na haɗa na je can ƙasan gidan su Meru. Wasu 'yan haya sun tare, ta ce min mata tana bori kuma ta iya aiki. Bari ki ga na je na karɓo miki maganin kafi da mallaka. Ai yanzu za a fara wasan. Ita kanta Nafi sai ta gane shayi ruwa ne wallahi. Ta yayi mi hijabi ta waje tana ci gaba da hamdala an saki Ma'u. Amira na zaune tana ci gaba da jimaminta, Sa'ada ta shigo gidan. Ita ma dai kamar Adda, har da gudarta. Ta ce, "Yoke Allah ya kashe ya baki? Ai sai ki tashi tsaye da kisa da kisisi na ki riƙe shi gam wallahi. Ki kuma san duk yadda zaki kar a bar miki yara, dan da su zaki zaman kishin in bata nan. Ki ziga shi ya bata yaranta, can su je su karata. Ke kuwa ki samu guri ki zuba isarki yadda kike so. Baki ganni ba? Shi da yaransa sai dai idan sun haɗu a gidan hajiyarsa su gan shi. Da kisisi na hana ya ɗauko min su. Ban kuma fito fili na nuna ba zan riƙe su ba. In mun haɗu sai in ta jansu a jiki ina yaushe za su zo mana. A gefe shi kuma na yi duk yadda zan yi, ko an ce su kwana ba zai bar su ba. To ke ma haka zaki zama. Dole ki koyi wayo da dabara, shine zaki ci riba zama da shi." Haka ta riƙa mata famfo da huɗu ba tsiya. Amira kuwa ta hau kai ta yi zaman dirsha. Nan da nan ta ware. Sa'ada ta kwaso mata tarkacen magungunan mata, sannan suka fita kasuwa ta siyo abubuwa, dan ya tura mata kuɗi bayan sun gama waya. Ada kuwa daga gidan 'yan borin gidan su da ta wuce. A tsakar gida ta saka kujera 'yar tsugunne, bayan da ta karɓe lemo mai sanyi da ta gani a hannun Nazira ta kwankwaɗe tas ta yadda roba. Kafin ta kalli Dada ta ce, "Ke Nafi, na taɓa ki da arziki." "Me ya faru, Adda? Tunda kika shigo dama na ga fuskar ki ta nuna akwai labari mai daɗi." "Ki bari ke dai. Bana dai Allah ya taimake mu, mun yada ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda." Ta faɗi tana washe baki. "To fa, ban gane ba. Wani ƙwallon mangwaron aka yar?" Dada ta faɗi tana gyara zama. "Bashir mana, Allah ya raba shi da alaƙaƙai, an sakar mana kurwar ɗa, ya saki dai Ma'u." Kamar saukar aradu, haka su Dada suka ji magana. Sai da ta kalli ɗakin alhajin su Bashir, tana fatan a ce bacci yake. Dan da ta san zancen da Addan ta zo da shi kenan, ba za ta bari su yi shi a nan ba. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Adda, wannan wace irin magana ce babu daɗin ji haka? Shi Bashir ɗin ne ya gaya miki kowa?" Adda kuwa ta ƙara gyara zama, ta ware murya ta faɗin, "Ke da gaske fa? Ɗazun nan ya kira Amira ya ce ta shirya jibi jibi za ta tafi don ya saki Asma'u. Kin ga ba ya zauna gida babu mace ba. Kai Naziru, bai gaya maka ka siyo mata tikiti ba ne?" Ta ƙarasa tana kallon Nazirin da ya mutuwar tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma Bashir dai, kai jama'a, wannan abu da me ya kama? Dada ta kwashi sallallami tana juya hannu, hankalinta idan ya dubu ya tashi. Sai Ada ta saki baki tana kallonta, ta ce, "Ke ban gane ba. Murna ce ta sa kika rasa abin faɗa ko kuwa? Tunda dai na ga wannan ai abin da muka daɗe muna buri ne. Ko yanzu Allah ya tabbatar mana. Kin gani ma yanzu na je na karɓo abubuwa. Wannan mantau ne, yadda tunaninsa zai shafe ba zai ƙara tuna Ma'u ba. Wannan kuma kafi ne da mallaka na ita Amira. Don kin san dai Asma'u nan ba haƙura za ta yi ba, yanzu sai ki ji za ta dawo. Tunda ba mu san saki nawa ya mata ba. Allah ma dai ya sa uku ne mu ga ta tsiya." Dada dai ba bakin magana. Ga tashin hankalin sakin da aka ce, ga kuma wannan barbaɗa da Ada take ta yi, kuma ta tabbatar da a kunnen Alhaji Ahmadu. Ita kuwa Ada ta gama subaɗaɗanta, ta sa fainusa da duk jikinta ita ma ya sanyi ta zubo mata abinci. Ta tabbatar alhakin abin da su Dadan suke yi wa Asma'u ne, Allah yake rama mata a kanta. Gashi nan tana zaune kusan shekara 5 a gida bayan da kishiya ta ci ubanta, sannan aka sako ta. Da kyar yanzu ta samu wani suka daidaita, gashi yanzu wannan ta kuma bullowa. Kila a kanta za su sake ganin wata sakayyar.
Ita dai tsakaninta da wannan adda sai Allah ya isa kawai. Adda ko tana cin abincinta tana sake gaya wa Dada da ta yi kuɗi da ta san halin da Dadan take ciki a sannan da ta yi shiru tuntuni. Sai da ta kwashe abincinta tas ta yi gyatsa kafin ta ɗaure hannunta tana faɗin, kin ga kira shi mu ji zancen sakin nan da kunnen mu. Kar ma ƙarya shege yarinya ce take yi. Kin san fa dama ta iya ta. Ƙilan dai faɗa suka yi, kar sai mun gama murna mu ji sabon labari. Ni dai a dada kin tashi kin je gida kawai, daga baya ma yi magana. Dada ta faɗi tana waiwayen ɗakin alhajin su Bashir, daidai lokacin kuwa ya turo keken sai ya fito daga ɗakin. Fuskarsa ba yabo ba fallasa suka gaisa da Adda, ba tare da ko ya kalli inda Dada take ba, ya kira Naziru da ya kafe a guri ɗaya kamar gunki ya ce ya kai shi waje. A ƙofar gidan kuwa bayan Naziru ya aje shi a gurin da yake zama su yi hira da mutane, sai ya kalli Nazirin yana murmushi, ya ce ka ji abin da uwarku da ‘'yar uwarta suka aikata ko? Ni sam wannan Nafisan ba wadda na aura ba ce, ban kuma san lokacin da ta zama mai son kanta da son zuciya irin haka ba. Amma shi kenan, su ma ai sun haifa. Ka yi haƙuri baba, Naziru ya faɗa. Kai zan ba haƙuri ai Naziru, ku da Allah ya jaraba da uwa mara tunani. Ku yi ta addu'a. Allah ya tsare ku da faɗa hali irin wanda ɗan uwanku yake ciki, duk da shi da kansa ya jefa kansa, ba wani ya aike shi ba. Idan kuwa har ta tabbata Bashir ya rabu da yarinyar nan, Allah dai ya rufe asiri. Baba ya faɗi yana zaro kuɗi a aljihunsa, ya miƙa Naziru ya ce karɓo min katin MTN na kira shi na ji, wayata babu kuɗi. Bari na tura maka ta banki baba, Nazirin ya faɗa, sannan ya masa transfer katin ya danna Bashir kira. Tabɗija. To ga dukkan alamu dai wuyar da Bashir zai sha sai ta shallake tunaninsa. Sai ya yi da ya sanin ma wataƙila bai taɓa haɗuwa da Asma'u ba. Yanzu fa babu damar kome, sai dai a yi sabon ɗaurin aure, tunda Asma'u ta gama idda. A wani ɓangaren kuma ko mahaifansa ba su so wannan abu da ya aikata ba. A ɗaya ɓangaren kuma ga shiga matar da yake ganin cewa za ta yi masa biyayya. Bai san halin mata ba? Bai san cewa ganin ga Asma'u ya sa Amiran ta kwata da kai ba? To ga shiga Amira. Asma'u kuma ta ci alwashi. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.